Abokan ango, ku zo ku siya kek. Abokan amarya maza da mata yayin muta, dangi amarya da kek an ce a zo a saya. Da wani kusa turanci. To, sai ruwa zai fara fitowa. Wa zai fara fitowa? An ce a zo a siya kek ₦15,000, amma ya wala 30,000 hankali shi. 30,000, ba Allah kuma ne masu kuma ko ya. Ina Hajiya Safiya, ina Hajiya Zuwaira, ina Hajiya Fice kuma, kuna ina? Iyayen amarya, abokan ango, abokan amarya maza da mata, don Allah ku zo ku sai kek, sannan a yanka shi. Ku zo ku sai kek, nan kawai ku ko ku watsa, kawai ku aje saman kek, kawai ku aje saman kek sai a watsa.
Ya ne? Ga jaruman Laude, tim ɗin Laude.
Ku aje. Thank you. Thank you, muna godiya. Ina mahaifiyar amarya? Mahaifiyar amarya. Mahaifiyar amarya tana ina? To, Mama ta yi gudu.
Abba, ci gaba.
Abokan ango suna ina? Abokan ango suna ina? Abokan ango kada ciwa, kada ciwa. Abokan ango kuna ina? Kada aboki, to, da ya kusa iyayi. Abokan ango ku fito. To Allah, malama ku mata anti, anti.
Ya ce ka kai stop haka wani abu za a ɗan ɗaukan mai. To.
Hello? Hello? To. To, ga ni na minti ɗaya. Darakto, ga ni na fitowa zan na fito, ga ni nan.
Ban ma ɗauki guda da To, ya matsala ba damuwa.
Abba! Mu tafi ko?
Mu tafi, shi yake yana kafa bene yana jiran ka. An yi mana hoto ɗan kashi ɗan cire. Ai ka ɗauka.
Waƙa zan sa.
A ɗan baro, ya mun da.
Abba mu tafi, Abba mu tafi. Abba mu tafi! Abba da komai da lafiya ta mai zafi wannan ta jike. Me yake da suna?
Sama taro idan ya amsa mu ne gurin biki, mi rawa rawa mu cashe sai mun yi haki. Ga amarya nan da ango sun zama mallaki, Habibi ya zamo ango gurin Amina.
Haba!
Sama! Oribo! Haba!
Haba!
Sama taro idan ya amsa mu ne gurin biki, mi rawa rawa mu cashe sai mun yi haki. Ga amarya nan da ango sun zama mallaki, Habibi ya zamo ango gurin Amina.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka zo ka nemi sa'ar da daidai da kai ya iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko ka
Ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama tushen ilimin shaiɗan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan ƙatatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe, ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.